Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Naboda TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Akan Gaskiyata. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Akan Gaskiyata ya ƙunsa. Akan Gaskiyata, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Sautin kuka ne ke tashi a cikin gidan, wasu ma har da kururuwa da ambaton sun shiga uku, wasu na faɗuwa ƙasa ana kamo su. Duk wanda ka gani a cikin gidan, ka san yana cikin matuƙar tashin hankali, rasa wani abu muhimmi a rayuwarsu. Ni kaina duk kukan nasu ya tadan hankalina. Na koma daga can gefe, wata matashiyar budurwa da ba za ta wuce shekara 13 ba a duniya, duk da ƙarancin shekarunta, sai na ga nisan hankalinta, domin kuwa ita kukan nata yana fita cikin salama ne, babu kururuwa balle faɗuwa ƙasa, kamar yadda sauran 'yan uwanta ke yi. Kafin na samu damar tambayarta dalilin kukan nasu, na ji ta furta, "Allah sarki babanmu, Allah ya gafarta maka, yau ka tafi ka bar mu. Allah da ya ba mu kai babu shawararmu, yau ya karɓe ka babu shawararmu. Allah kenan, buwayi, gagara misali, jiya yanzu yana tare da mu, yau kuma mun wayi gari an ɗauke sa." Ta kuma fashewa da kukanta mai tsuma rai, wanda in ba kusa da ita kake ba, ba za ka taɓa jin sautinsa ba. Wani dattijo ne da tun ɗazu suke shige da fice daga wani ɗaki zuwa tsakar gidan ya ce, "Ya salam, haba dai don Allah, wannan kuka ba shi ne zai dawo mana da Malam Abubakar duniya ba. A matsayinku na musulmai, wannan kururuwar da ihun bai kamace ku ba. Addu'a malam yake buƙata a gare ku, a matsayinku na iyalinsa. Kukan ma ba zai dawo mana da shi ba, amma haƙurinmu da natsuwarmu zai sa mu roƙa masa gafarar Ubangiji. Don Allah, mu yi haƙuri haka nan. Allah ya gafarta masa, ya ba mu haƙurin rashinsa." Tunda dattijo ya fara magana gidan ya yi tsit. Wannan nasiha tashi ta yi tasirin saka kowa yin shiru, sai dai shashsheƙar kukan wasu da ajiyar zuciya. Cikin awa 2 aka gama haɗa gawar marigayi Malam Abubakar, nagartaccen malami, masani akan ilimin addini, mai kishin musulunci da musulmai, mafaɗin gaskiya komai ɗacinta, mai haƙuri da kawaici, mai uzuri ga komai na rayuwa da halayen bil'adam. Allah ya gafarta masa, don ba ƙaramin rashi aka yi ba kam yau. Allah ya ɗauki Malam Abubakar bayan gajeriyar jinyar da ya sha ta kwana 18 kacal, wadda ta zama sanadin ajalinsa. Ya bar duniya bayan sallar asubahi, mintuna 3 da idar da sallar da Allah ya ba shi ikon sallata, wadda ta zama ibadarsa ta ƙarshe a doron ƙasa. Ya rasu a kan abin sallarsa, don ko gusawa bai yi ba, sai da aka zare ransa ne ɗansa da ƙanwarsa da ke ɗakin suka ga ya tuntsire ƙasa ya faɗi. To, sai mu ce Allah ya gafarta masa da dukkan 'yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Bayan kammala haɗa shi, aka kira matansa biyu, Barira da Faɗima, domin yin bankwana. Sun masa addu'a da neman gafararsa, sannan suka fito cikin kuka. Daga nan aka buƙaci ganin 'ya'yansa, waɗanda suka kasance adadin su tara. Ɗakin Barira uwar gida na da shida, sai amarya Faɗima na da uku. Su ma sun ma mahaifinsu addu'a da fatan alkhairi. Duk suka fito cikin kuka. Mintuna kamar 17 da haka aka fito da gawar Malam Abubakar zuwa gidansa na gaskiya. Sosai sautin kuka ya fara tashi. Haka aka fita da shi, suna ji suna gani, ba su da damar hanawa. Mutuwa kenan, mai maida mata zawarawa, mai mayar da yaro maraya, mai yanke jin daɗin duniya, mai yanke abota da 'yan uwantaka. An sallaci gawar Malam Abubakar a ƙofar gidansa, Sannan ya samu rakiyar ɗimbin mutane zuwa makwancinsa. Zuwa yanzu kam gidan ya gama cika da mutane, ana ta gaisuwa ga waɗanda abin ya shafa. To dama akan ce idan ka je gidan mutuwa kakan shaida wanda aka yi mawa. Wannan maganar haka take, don kuwa zuwa ƙarfe 2 na rana wasu har sun fara sakewa, har ma suna loda ma cikinsu abinci. Sai dai ga 'ya'yansa ba haka ba ne ba, don kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar har sannan suna tattare da damuwa sosai. A yau aka yi addu'ar bakwai ɗin Malam Abubakar. Bayan lafawar komai kuma shaƙiƙansa suka haɗa taro na family. Ba a samu natsuwar kowa ba sai ƙarfe 1:43. Zuwa sannan mutane duk sun baje. 'Yan uwa na nesa da na kusa kowa ya kama gabansa, sai shaƙiƙai irin su ƙannensa da yayyunsa. Dattijo Malam Bilyaminu shi ya fara gabatar da sallama a gare su, ya yi doguwar addu'a ga mamaci Malam Abubakar, har ma da sauran al'ummar musulmi da suka riga mu. Daga nan ya ja dogon bayani akan gado da kuma biya ma mamaci bashi da karɓo abin da yake bi. Ya yi musu nasiha da nusar da su mahimmancin riƙe zumunci da kuma addu'o'i ga mahaifinsu, yanda za su riƙe maraicinsu har ya amfane su. Ya tausasa murya tare da bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya ce, ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, musamman iyayenku mata. Na san duk uwa tana buƙatar ta rayu ne da 'ya'yanta. Sai dai ƙaddara ta raba su, ba don an so ba. Kamar dai yadda nake gani kuma yau za ta nisanta ku da naku. Don hakan shi ne babban gata da za mu yi gare ku, kuma shi ne abin da za mu yi mu kwatanta ƙaunarmu ga ɗan uwanmu. Bayan ƙasa ta rufe idonsa, mu kula da zuri'arsa da ya bari. Sosai na ga tashin hankali a fuskar iyayensu da su kansu 'ya'yan. Malam Bilyaminu ya ci gaba da faɗin, ba za mu kwashe muku su duka ba, amma za mu ɗauke ƙananun a cikinsu, saboda sun fi buƙatar kulawarmu. Kamar yadda kuka sani, Jafar da Murtala sun mallaki hankalinsu, kuma ya kamata a bar su domin kula da ku, iyayensu mata. Ba su kai ƙarfin da za a bar musu nauyin ƙannensu ba tukunna, duk da kuwa suna da shekaru 24 da 26 a duniya. Sai kuma Fadila da Hafsat, su ma za su ƙarasa zamansu da iyayensu mata tunda aurensu saura wata ɗaya da sati ɗaya. To amma Sadiya da Rufaida da Aisha za su dawo hannuna. Sadiq Abba zai koma wajen Asma'u. Ummul Khairu za ta koma wajen Ahmad. Allah ya sa hakan da na yi ya yi daidai, kuma za ku goya min baya. Gaba ɗaya suka amsa da gamsuwa. Malam Bilyaminu ya ji daɗin hakan da suka yi masa. Kukan Gwaggo Bintu ne ya katse su. Cikin kuka mai tsanani ta ce, Yaya Bilya, ni me zai sa a ware ni a ƙi bani ɗa ko ɗaya a cikin tsatson Yaya Babba? Shin har yanzu ba ku yarda da tubana ba kenan? Kuna ƙyamata kamar baya? A ganina na fi kowa buƙatar yaran nan, ko don rashin haihuwa da ban samu ba. Amma babu komai, na muku uzuri. Ta miƙe tana sharar ƙwalla da faɗin zan koma. Allah ya gafarta ma Yaya Babba. Har ta fara tafiya Malam Bilyaminu ya tsayar da ita da faɗin Bintu. Cak ta tsaya tana ci gaba da matsa ƙwalla. Ya ce dawo ki zauna. Babu musu ta dawo wajen ta zauna. Cikin tausasa harshe ya ce ki yi haƙuri Bintu, ban hana ki ɗaukar yaro ko ɗaya ba. Sai dai ina duba da cewar ba kina zaune ba ne a gidan mijinki, ke ma a kare kike. Wallahi Bintu muna tausayin ki akan rashin haihuwa, amma mun san Allah shine mai badawa. Kila rashin haihuwar taki shine alkhairi a gare ki. Kanta ta jinjina tana share ƙwalla. Ta ce na yarda da kai yaya, kuma na gamsu da hujjarka. Amma batun a kare nake bai taso ba a gidan Alhaji Abdullahi Jigawa. Ban rasa komai ba, kuma ina da kyakkyawan muhalli kamar na mai aure. Gidan suna da tarbiyyar da na san ko na je da wani a cikin yaran nan ba za a yi nadama ba.
Kuma Alhaji Abdallah zai riƙe su tamkar 'ya'yansa, tunda shi ma yana riƙon marayu. Don Allah ku ji tausayina ku bani, ni ma zan kalla na ji daɗi, tunda Allah ya ƙaddara ni kaɗai ce ware a cikinku. Sosai maganganunta suka taɓa masu zuciya, kuma sun san tabbas suka hana Bintu ɗiyansu, duniya za ta zage su da kallon don ba su fito ciki ɗaya ba ne ba. Don ita Gwaggo Bintu, baba suka haɗa da su Malam Bilyaminu, ita kaɗai babarta ta haifa a gidansu, kuma ita kaɗai ce 'yar uba. Dogon numfashi Malam Bilyaminu ya sauke ya ce, "Shi kenan, za ki ɗauki ɗaya. Wa kika zaɓa?" Caraf Gwaggo Bintu ta ce, "Aisha, yaya." Gaban Aisha da mamanta ya yanke ya faɗi. Sosai tsoro ya bayyana a gare su. Shi kansa Malam Bilyaminu sai da mamakinsa ya bayyana. Don kuwa kowa ya san Gwaggo Bintu ba sa shiri da maman Aisha. Tuni ba sa shiri dama. Jin sun yi shiru, Gwaggo Bintu ta katse su da faɗin, "Yaya, ko dai akwai matsala ne?" Da sauri Malam Bilyaminu ya ce, "A'a Bintu, an baki, Allah ya taya ki riƙo." Duk aka amshe da amin, amma banda Aisha da mamanta, waɗanda suka shiga tsananin tashin hankali. Ba ƙaramin kuka Aisha ta sha ba, haka ma mamanta ta yi kuka a ɓoye. Fadila ma ta sha kuka, don za a raba ta da 'yan ƙannenta masu ɗebe kewarta, amma babu yanda za ta yi, don dole ne kowa ya bi umarnin ƙanin mahaifin nasu, wanda a yanzu ya maye masu gurbin mahaifi a gare su, tunda ba su da kamarsa. Tun da safe Gwaggo Asma'u ta wuce da Abba Katsina, a can take aure. Haka ma Uncle Ahmad ya wuce da Ummul Khairi Jigawa wajen aikinsa, shi ma iyalinsa na can. Ita kam Aisha sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu da safe za su wuce da Gwaggo Bintu zuwa Abuja. Washegari sabuwar rayuwa. Haka Aisha ta tashi sukuku, kasancewar kuka da ta sha ita da Fadila yayarta a daren jiya. Haka suka yi ta kuka har sai da Mama ta tsawatar musu. Daga baya kuma ta yi musu nasiha da nuna musu mahimmancin haƙuri da yarda da ƙaddara. Ta ƙarashe da yi ma Aisha nasiha akan ta kare mutuncinta a baƙon muhallin da za ta tsinci kanta. Kada ta kasance mai kwaɗayi da shiga sabgar da babu ruwanta, banda rashin kunya ga na gaba da ita. Ta kuma ringa yi ma Gwaggo Bintu biyayya a matsayinta na ƙanwar mahaifinta. Kada ta sake wani ya ruɗe ta, ya lalata mata tarbiyyar da suka gina tsawon shekara 13, ko da kuwa a yaran gidan ne. Ta riƙe addininta, kada ta zama mai sakaci da shi, ta kula sosai. Nasihar Mama ta shigi Aisha, kuma ta karɓa, cikin kuka da alhinin rabuwa da mahaifiyar tasu, wadda tun da ta yi wayo ba su taɓa rabuwa ba, ko da na kwana ɗaya, don marigayi baya barin su zuwa ko'ina hutu, in dai ziyara ta wuce ta wuni ɗaya ba sa zuwanta. Haka suka kwana Aisha na ƙwaƙume da Mama har asubahi. Bayan sun yi sallar asubahi, Gwaggo Bintu ta shigo ta ce Aisha ta shirya, don so take su isa da wuri. Ita dai Mama bata ce uffam ba, tana zaune tana lazumi. Aisha ta miƙe tana shiri tana kuka. Gwaggo Bintu kam ta fita tana mai taɓa bakinta. Ƙarfe 6:30 Aisha ta shiga ɗakin Umma, abokiyar zaman Mama. Umma na zaune a falo tana waya Aisha ta shigo, ta zauna a ƙasa tana sharar ƙwalla. Ganin haka Umma ta katse wayar tata, ta kamo hannun Aisha ta miƙe kusa da ita ta zaunar da ita tare da rungume ta. "Allah sarki Shatu, ɗiyar albarka, ki yi haƙuri kin ji? Ya za mu yi? Haka Allah ya tsara mana rabuwa da ku, ba don mun shirya ba. Ina miki fatan alkhairi kin ji? Ki bar kuka tunda kin ga nan da wata ɗaya ma za ku zo bikin su Hafsa. Insha Allah za mu kasance masu yi muku addu'a a duk inda kuka tsinci kanku. Amma ki riƙe addininki, kada ki yarda ki yi sakaci da shi, banda biye ma shaiɗanun mutane. Ki tsare mutuncinki, ki kula da kanki kin ji? Allah ya ba mu haƙurin rashin juna. Allah ya ji ƙan malam." Sosai Aisha ta ji daɗin nasihar Umma, don tana kallonta ne tamkar Mama. Tana jin daɗin yadda Umma da Mama ke zaman lafiya, tunda take bata taɓa jin sun yi faɗa ba.
Ko kuma habaici irin na kishiyoyi. Gwaggo Bintu ce ta shigo tana faɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.